برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a wannan haɗuwa da muka yi. Malaminmu da zai gabatar da wannan tafsiri a wannan dare, muna rana ta yini na ranar Asabar, Sheikh Adam Muhammad Bello Saurayi, muna addu'a Allah ka ba malam nasara. Abubuwa da za mu ji na wa'azin Alƙur'ani, Allah ka sa ya amfani rayuwarmu. Muna roƙonka ya Allah, magabatanmu kan wannan ayyuka, malumanmu, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Shu'aib Ismail, a Sheikh Muhammad Siraj Alhaji Sabo, da sauran bayinka na ƙwarai, iyayenmu, malumanmu, ƴaƴayenmu da suka koma gare ka, muna addu'a Allah ka ramshe su. A ciki akwai mahaifi na ɗaya daga cikin abokan aikinmu, Malam Ahmad Hayatuddin, wanda Allah ya wa baban shi rasuwa. Muna addu'a wannan mahaifi dattijo da ya koma ga Allah, Allah ka gafarta mishi. Da su Malam Ɗahiru Ige da ke Mechanic Village, su Tanko Aboki Immigration, duka muna addu'a Allah ka gafarta musu da rahama. Idan namu lokaci ya zo, Allah ka azurta mu da cikawa da kalmar shahada. Jagoranmu na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ka ƙara mashi taimako da kariya da dukkan mataimakansa baki ɗaya. Shugabanmu na gudanarwa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, shugaban rundunar agaji, duka muna musu addu'a Allah ka ƙara musu taimako da malumanmu da suke gudanar da irin wannan aiki gida da waje. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها، فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار
Ya nufi mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu na ɗaya a nan cikin garin Lafiya, headquarter na jihar Nasarawa, a wannan ƙasa hamshakiya Najeriya, a wannan rana ta Asabar, 20 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan uku miladiya shekara 2000 da shekaru 24. Mun haɗu ne a nan domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, asasawar Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa ta mu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyar samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyar zuwan mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Muhammad Kamil da sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyuba. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin musulunci. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan a cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Hajj, sura ta 22, aya ta 42, daidai inda Allah yake cewa:
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Kullum ɗan adam yana buƙatar a lallashe shi bisa abin da aka yi masa wanda ya zama bai san da shi ba ko bai saba da shi ba. Idan kana da mata, to yana da kyau a ce ka lallashe ta saboda al'ala da matsaloli da ta ci karo da su a cikin gidanku na ake zama da ‘yan uwa, ga yadda ake zama a cikin family babba, dole ne ta yi haƙuri. To idan kai mai gidansa suna fahimtar cewa ka fifita shi ne ko ka daraja shi ne ko ka nuna son kai ko ka nuna wani abu, za su cutar da shi ta inda yake zato da ta inda baya zato. Zai iya kawo maka ƙara cewa ga abin da ya faru. To idan kai uba na ƙwarai ne, za ka lallashe shi, za kuma ka nuna masa ga yadda ya kamata ya tafiyar da su. Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wasu mutane jahilai, wasu irin mutane masu taurin kai, marasa ganewa da gangan, marasa fahimta da gangan, suna cinguna wa wannan annabin, suna bata wa wannan.
Sai ya ce, to ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Saboda haka guri ya shiru, suka rasa me za su faɗa. Sai babbansa shi ne ya fara magana, ya ce, to yau ka fara yin ƙarya guda ɗaya. Wannan magana da babbansa ya gaya masa, wannan magana da babbansa ya zamanto ya ba da shi, ya ci mutuncinsa, sai manzon Allah ya ji kamar ya mutu kawai. Allah ya ce masa, fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Fala'allaka, ko dai zai yiwu ne, ko mai yiwuwa ne ba, annaka baqi'un nafsaka, fala'allaka baqi'un nafsaka, mai yiwuwa kai zaka kashe kanka ne, ala atharihim, bayan sun watse, sun ki yarda da kai, sun karyata ka, illa yu'minu bi hadha alhadith asafan, saboda bakin cikin sun ki yarda da wannan alqur'ani. Kar kai haka, kai haƙuri. Shi ne Allah yake cewa manzon Allah, kai haƙuri, karyata ka da aka yi ba faran ba ne, cin mutuncin ka ba kanka aka fara ba. Saurara ka ji, wa in yukazzibuka, idan mutanen ka sun karyata ka, to kai haƙuri, haƙuri ake yi. Wannan mu ɗauki irin wannan salo mu sanya shi cikin zamantakewanmu na ma ko ma menene, ko da a ofis ka zamanto kana da irin wannan salo na lallashin wanda ka ba shi aiki, wanda mahassada za su yi masa ca, lalle ka ɗauki matakin ba shi haƙuri. In ba haka ba zai yi watsi da aikin, ko su da za ka ba su ba iyawa za su yi. Saboda haka Allah madaukakin sarki dungudungun ya ɗauki matakin ba wa manzon Allah haƙuri. Wa in yukazzibuka, idan waɗannan mutane sun karyata ka, waɗannan jama'a naka sun karyata ka, to haƙuri ake, kai haƙuri. Faqad kazzabat qablahum qaumu nuhin, kafin su mutanen annabi Nuhu sun karyata shi. Ka tuna da labarin da muka baka na annabi Nuhu cikin suratul anbiya? Kamar dai Allah yana gaya masa haka ne. Ka tuna da annabi Nuhu da muka yi maganar sa a suratul anbiya? Yace na tuna. Yace to mutanen su sun karyata shi, kai haƙuri. Bayan shi wa adun, ka tuna da mutanen annabi Hudu masu suna Adawa? Su ma sun karyata shi, su ma a suratul anbiya an faɗi labarinsu. Wa Thamud, Samudawa ma mutanen Annabi Salihu sun karyata shi. Wa qaumu Ibrahim, mutanen kakan kama na kusa Annabi Ibrahim sun karyata shi. Wa qaumu Lut, mutanen annabi Lutu su ma sun karyata shi. Wa ashabu Madayan, mutanen Annabi Shu'aibu su ma dai sun karyata shi. Wa kuddiba Musa, Musa ma an karyata shi. Kaga ana faɗan wannan magana zuciyar annabi tana ƙara buɗewa, ana faɗan wannan maganar annabi yana ƙara jin haƙuri, yana ƙara jin sanyi, domin kullum idan mutum ya zamanto ya ji ba shi ba ne farau, ba shi ba ne farau, to lamari sai kaga ya zo masa da sauƙi. Kamar dai mara lafiya ne, yana ta ɗirka nishi sai kuka, yana ganin zai mutu. Sai aka samu wani mai dubiya, mai iya dubiya ya zo, cewa ne ya jiki ni ana ta bani labarin jikinka ma ya yi tsanani, ashe jikinka ma yana da sauƙi. Wane ya yi irin wannan ciwon tuntuni ya warke, wancan ma mace ma ta yi irin wannan ciwon ta warke, wane ma ya yi irin wannan ciwon ya warke. Sai kaga yana buɗe ido, yana zare ido, can an jima sai kaga ya yi murmushi, wai shi ma zai warke kenan ko. To kaga ka sami mai dubiya ƙwararre ke. Amma idan ka samu mai dubiya mara ƙwarewa, yana zuwa ya kalle shi sai fashe da kuka, haka jiki ya zama. Da idan yana shan kunu sai ya daina shan kunu.
Sai ce to an gaya manzo Allah, wane ma an karyata shi, wane ma, wane ma, wane ma, wane ma, wane ta, ashe da abin namu iri ɗaya ne. Allah ya ce haka mutanen Madiyana ma, mutanen Annabi Shu'aibu sun karyata shi, mutanen Annabi Musa sun karyata shi, duka annabawan haƙuri suka yi, kai ma kai haƙuri. Fa amlaitu lil kafirina, nai talala wa kafirai na ba su, suka yi ta tsiya, suka yi ta cin kashi, suka yi ta walakanci ga annabawa. Amma a ƙarshe yaya abin ya kasance? Fa kaifa kana nakir, yaya azaba ta da kuma nakiyar da ta kasance gare su. Na ce ka wannan cin kashi ya isa haka, wannan cin mutunci ya isa haka. Ya kaga yadda muka yi da su a suratul anbiya? Alqur'ani kenan. Labarin suratul anbiya kaga an sake maimaita shi. To mu je zuwa.
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Ya kai wannan annabi mai girman daraja, ya kai wannan annabi na ƙarshe, ya kai wannan fiyayyen halitta, ka yi haƙuri. Duk wannan abin da ake maka ba kai ba ne farau. Faka ayyin, da yawa, min ƙaryatin, akwai al'ummomi daban-daban, a halakna mun gama da su, mun hallaka su, mun ragargaza su, mun ruguje su, wa hiya zalima, alhali sun cuci kansu. Mutanen ka ba za su kai labari ba. Mutanen ka idan suka ci gaba da yi maka walakanci, in suka ci gaba da karyata ka, in suka ci gaba da tozarta ka, to ba za su kai labari ba. Kai haƙuri kawai. Amma abin da ya sa muka gaya maka haka, saboda wasu na gabansu sun yi, su ma ba su kai labari ba. Kuma ka zaga ka gani, fayyar kawiya, garin yana nan, yana nan, sun haɗu sun mutu. Ala urushiha, akan gaɓaɓuwansu duk sun haɗu sun mutu. Wa bi'irin mu'attala, ya ce kana jin labarin wata rijiya wacce ta yi tashi a gari kaza, wacce saboda tashanta mutane suna ɗiban ruwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, to yau rijiyar ba kowa, duk mutanen wajen sun mutu, domin sun saba mun, na halaka su, rijiyar tana da lafiya ta kalau. Allahu akbar. Allah ya ce wa ƙasarin mushayyada, sannan akwai benaye jingim, sun ba wa ƙasarin mashi, akwai benaye masu tsayi sosai, yau babu kowa. Wannan babban wa'azi ne, wannan babban tunatarwa ne. Malam, ka kalli anguwarku, wataƙila duk dattijan da ka sani a anguwarku yanzu babu kowa, sun gane. Allah ya tafiyar da rayuwarsu, sun kare. To kai ma haka za ka kare. Saboda haka kar ka biyo baya ka zo ka samu tsohon gidanku, ka gina shi, ka yi masa tsaiko ya yi tsawo sosai, sannan kuma ka zo kana alfahari, kana takama, in ana maka wa'azi ba ka ji. To ka tuna da waɗanda suke wajen da, yau ina suke? Wannan wa'azi ne. Amma duk mutum idan yana musun wannan, Allah ya ce to ai ba menene ga maciji ba a nuna ja. Sai Allah ya ce menene?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Idan aka baka labari aka ce abu kaza ya faru, ka ce a wace anguwa, aka ce maka anguwa kaza, a gari kaza, a daidai guri kaza abin ya faru, batun ka ce ƙarya ne, ai bata taso ba. Tashi kawai ka je ga wajen, ka yi tambaya. In akwai mutane a wajen ka tambaya, an ba mutane ka yi tambaya. Ina gurin da aka ce Da ake ce wannan ya faru, a ce maka ya faru. To kaga an ga kwal kenan, uwar daka kenan, ko ba haka ba? To wannan abubuwa da Allah ya faɗa, akwai mutanen kaza, akwai mutanen kaza, har ma ya zo ya ce wa ƙasar akwai benaye mashidun waɗanda wato suke da tsayi. Ba sai mutum ya tashi ya je wajen ya gani ba? Ka je wajen inda aka ce mutanen Annabi Ibrahim sun zauna yana nan, yadda aka ce Adawa sun zauna, Samudawa sun zauna, a Ashabul Aika sun zauna, a mutanen Annabi Lutu, duka guraren suna nan. Abin da ya rage maka kawai ka tafi ka je ka gani. Shi na da ce a falan yasiru, shin mutanen ka ba sa yi tafiya ba? Ai an ce tafiya ba kuɗin wa fil ardi, a bayan ƙasa, fata kunu lahum qulubun, ya kasance suna da zukata, ya aqiluna biha, wanda za su fahimci yadda al'amura, yadda abubuwa suke gudana, su zama suna da irin wannan zuciyar mana. Wataƙila masana ne, suna da ilimin ƙasa, suna da ilimin geography da wane ne, su je hankalinsu zai nuna musu ga inda abin ya faru. In ba su da wannan, awa zamin ya su na biya, suna da kunnen da za a ba su labari. Har yanzu idan ka ce a kai ka a ƙasar Falastinu, daidai wajen da ake ce masa Dead Sea, za a nuna maka wannan rago yana nan. Har yanzu idan ka ce ina Hijir, inda mutanen Adawa suka zauna, za a nuna maka shi yana nan. In ka je Misira ka ce ina Fir'auna ko ina gawan Fir'auna, za a nuna maka. Saboda haka idan kai ba za ka iya ganewa da zuciyarka ba, to kunnen ka kuma za a baka labari ga abin da ya faru. Fa innaha, domin yadda lamarin yake, irin waɗannan labarai da duk Allah ya faɗa, la ta'amal absar, ido bai sai ce ya makance bai ga wajen ba, sai dai walakin ta'amal qulubun lati fi sudur, zuciya ce take makancewa. Mutum ya ga wajen, ya san abin ya faru, sai ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To wannan kuma da gangan yayi. Allah ya kare mu. Na'am.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
To nan an riga an kure waɗannan kafirai. In suna musu, to su ɗauki kuɗi kawai, su hau abin hawa su zaga, za su je su ga waɗannan abubuwa. Kai ma ko ba ka da kuɗi, yanzu zamanin duniya tafin hannun ka ce. Duk wani abin da Alƙur'ani ya faɗa, aka tambayi Shek Google. Kai tambaya zuwa ga Shek Google, ko da Turanci ko da Larabci, zai baka amsa.
Ƙwarai zai ba Ƙwarai da gaske.
Ya kuma nuna maka hoton magunin dungulungu, sai dai ba kai tambayar ba. Saboda haka data kawai za ka sa a cikin wayarka, duk abin da Qur'ani ne ya faɗa za ka ga ya fito maka a fili ƙarara. To sun gane cewa lallai abin da Qur'ani ya faɗa gaskiya ne, kuma su je ma su yawo don sun ga wasu garuruwan, wasu garuruwan ma suna kusa da su. Ba ka ce yanzu idan ba mu yarda da kai ba, Ubangijin da zai iya kashe mu ko ba zai iya kashe mu ba ne? In zai iya kashe mu, ba mu yarda da kai din ba, da abin da zai yi. To kaga mahaukata ne waɗannan mutane, sun ɗauki hanyar hauka da tabewa. Yanzu in ba hauka ba, ya mutum zai ce in dai abin da ka zo da shi gaskiya ne, Allah ya kashe shi? To idan ya kashe shi, shi ne mai kenan? Shi ba ya halaka ba? Kamar dai wanda zai ɗauki Alƙur'ani ne ya dora a ka, ya ce ya rantse da Allah suna ƙarya ne, ya rantse da Allah in ba haka ba Allah ya raga-raga, ya Yasa wani ya dubi manzon Allah ya ce masa mene? Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Irin wannan ba shi ne hujja ba. Wai dan mutum ya ce Allah in kaza ba gaskiya ba ne ko in kaza gaskiya ne, Allah ka kashe ni, Allah ka yi kaza, wannan ba daidai ba ne. Ai mai basira cewa yake, ya Allah, idan abu kaza gaskiya ne, Allah ka shiryar da ni, Allah ka ganar da ni, Allah ka sa na fahimci abin nan na koma cikinsa. Ya Allah, in ba gaskiya ba ne, ka nuna mana ba gaskiya ba ne, ka ba mu ikon guje masa. Wannan ita ce addu'a ta istikhara, wannan ita ce addu'a da ta dace musulmi ya yi. Ba ma sai mutum ya ce, ya Allah, idan abu kaza gaskiya ne, Allah ka hallaka ni. Don ya hallaka ka shi kenan. Kaddara ka yi ai ya hallaka ka, ba ka tafi ta ba kenan. Sauran mutane sun gane, to ina amfanin wannan abin da kai? Kaddara kuma Allah sai ya ce a bar shi saboda ya jawo su, su ma su ji daɗin barsu zuwa gidan wuta. Ka san wani mara ilimi sai ce, yawwa, to gashi ya ɗora alƙur'ani, kuma ku zo ku ɗora alƙur'ani. Sai a ce masa, to a ina ne aka samu wannan a shari'a? Ina ne aka ce idan mutum zai yi rantsuwa sai ya ɗora alƙur'ani a ka? A ina aka samu wannan? Wannan jahilcin a ina aka samu shi? Ko kai ma wai sai ka ji ka ce wai a kawo ƙur'ani da rantsi, a ina ne aka ya gaya maka? Eh, ai ga shugabannin ƙasar mu nan, idan za su rantsa yana ba su alƙur'ani ne, an mai da su jahilai ba. Za ka rantse sai a rataya maka alƙur'ani, shi ne me? A shari'ar musulunci shi ne me? A ina aka ce za a yi rantsuwa sai an yi haka? Bar muku wannan tambayar, ku tambayo mana. To wani zai jera alƙur'anai guda huɗu ko guda biyar ko guda shida. To shi ne mahaukaci ne. To kun ga wannan alƙur'ani ne, rubutun hannu ne, wannan shehu kaza ne ma ya rubuta shi, wannan ma alaramma kaza ne ya rubuta. Sai ya dora ka daga gani kaga jahili fitin. A ina aka ce in za a yi rantsuwa sai an ɗora ƙur'ani? A kawo wajen. A ina aka ce mutum zai yi rantsuwa sai an bashi alƙur'ani ya riƙe? A kawo mun wajen. To kaga shi abin da yake yi ma shi jahili bai ma san ma ina ya dosa ba, sannan kuma ya ɗauko hali irin na kafirai. Ji abin da Allah ya ce, wa yasta'jilunaka, suna neman gaggawan ka bil azabi. In dai abin da kake faɗa gaskiya ne, to ba za su yi imani ba, Allah ya kawo musu azaba, Allah ya kawo musu bala'i. In dai kai Muhammadu gaskiya ne, in dai Qur'anin ka gaskiya ne, to Allah ya gaggauta kawo musu azaba. Shine wancan yake cewa Allahumma wa qalu Allahumma, yayin da suka ce ya Allah, in kana hadha huwa al-haq, ya Allah, in dai Qur'anin nan gaskiya ne, in dai Muhammadun nan gaskiya ne, min indika, daga wajen ka yake, sako ne daga gare ka ya Allah, kai za ka ɗauka za su faɗa abin kirki. Sai to Allah ka shirye da mu, kaga da sun zama masu hankali. Sai suka ce fa amdir alaina hijaratan min as-sama, Allah kai mana ruwan duwatsu daga sama. Akwai tina bi azabin alim, in kuma ruwan duwatsu ba zai yi ba, a zo musu da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka kar ku tsaya ma kuna ɓata lokacin. Ga wani yau zai yi rantsuwa izala ƙarya ce, Ko a lahira. Ita kenan dai tallahi shi kenan, ita kenan billahi shi kenan. Ba maganin wani alƙur'ani a matso da shi, ba a yin wannan. Allah ka samu gani. To kaga waɗannan mutane sun rikici, sun ce labarin da annabi ya gaya musu ba gaskiya ba. Aka ce ku zazzaga, ku zazzaga, ku zazzaga, sun ki zaga. Yanzu to me kuke so? Suka ce Allah ya kawo bala'i. In dai gaskiya ne, Allah ya kawo bala'i. To Allah ya kawo bala'i, su ba sa nan, mai amfanin kawo bala'i a wajen su? Allah ya raba mu da jahilci. To a gaya musu bala'i yana nan zuwa, ko ba daɗe ko ba jima, sai dai ba a lokacin da suke so ba, a lokacin da Allah yake so. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah ba zai saba alƙawarinsa ba, zai saukar da azabarsa a duniya. Wani daga cikin masu ɗora alƙawarin, Allah ya yi raga-raga da shi ba, mota ta yi raga-raga da shi. Amma lokacin da ya ta faɗa ɗin, sai Allah ya kalle shi kawai, sai daga baya mota ta ya matsa da shi. Amma mutane ba su san ba abin da zai yi ba su. Saboda haka walan yukallifa Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawarinsa. Saboda haka duk mai wa shari'a izgilanci, mai wa addini izgilanci, ya jira abin da zai biyo baya ya same shi. Allah ya kare mu. Wa inna yawman, lalle ranar tashin kiyama rana ne tak, inda rabbika, a wajen Ubangijinka, ranar da bala'i ya zo, yadda kafiri yake ganin ranar, tsayinta a wajen kafiri da munafiki ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne, mimma ta'udduna, daga irin lissafin da suke yi a duniya. Saboda haka jama'a, wani wanda Allah ya ga dama zai bashi ya ta tsula tsiya, ya ta wannan isgilanci, sai an je lahira sai ga sakamakon sa kansa. To rana ɗaya tak, inda za a masa azaba ta rana ɗaya ta lahira, daidai take da shekara 1000 duniya. Allah ka kare mu daga jara. Saboda haka wani in Allah ya ga dama kuma a duniya zai fara masa, wani kuma a mara a duniya, a masa a lahira, kamar irin su Abu Jahal, kamar irin su Abu Lahab, kamar irin su Utuba. Tun daga duniya aka fara yi musu azabar, aka kakkashe su a yaƙin Badar. Sannan kuma ranar lahira Allah shi ya san irin azabar da zai dandana musu. Allah ka kare. Sai ce mene?
وكأين من قرية أمليت لها ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana lallashin wannan annabi nashi mai girman daraja, wannan annabi nashi wanda yake cikamakin annabawa, ya ce ka yi haƙuri. Wa ka ayyin, da yawa, min ƙaryatin, akwai al'ummomi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amlaitu laha, na musu talala, ba dan ban san abin da suke yi ba, ba dan ban san cutar da suke yi ba. Wa hiya zalima, alhali suna zalunci, alhali suna mugunta, suna keta. Sai Allah kawai ya wasu. Yanzu kalli Yahudawa, abin da suke yi a duniya, kalli yadda suke yi kisan walakanci, kalli yadda suke cin mutunci, kalli yadda suke tozarta musulunci da kuma 'yan Falastinu, irin abin da suke musu. Kai ka ɗauka wato Allah baya son ma mutanen Falastinu din. Ta lala ne ba, ta lala ne. Mutanen Falastinu ba su kai mutanen Annabi Musa ba a daraja, amma da Allah ya ga dama ya ba wa Fir'auna dama, wanda irin walakanci ne bai yi wa mutanen Annabi Musa ba? Kafin a haifi Annabi Musa sai da ya kashe jariri sama da 12,000 don kar a haifi Bai masa komai ba, talala ne, ma'ana ya ɗaga masa kafa ne. Inna Allah la yumli lizalim, Allah yana yin talala, yana barin azzalimi yayi abin da ya ga dama. Amma fa duk ranar da ya shiga hannun Ubangiji, bai za a kazahu, ranar da Allah ya kama shi, lam yuflitu, wallahi babu wanda ya isa ya sa ya kwaci a hannun Ubangiji. Ko da ka wanda ake zaluntarsa ya ga azzalimin yana ci gaba, ya ga azzalimin yana fantamawa, to kai azzalimi ka yi a hankali. Ba zan fassara wannan da 'yan kasuwan ku ba, amma 'yan kasuwan ku suna so su fassara wannan a kansu. Sun ce dala ce ta tashi, kaya ya tashi, to yanzu dala kuma da ta sauka. Wai me kuke nufi ne? Ya kuke so ku zama ne? Kullum sai ku ce dala ta tashi, kun ƙara kaza, an ƙara kaza, an ƙara kaza, to yanzu kuma an rage kusan ₦600, mu ba mu samu ragin kwabo 600 ba. To kar ya zama to zalunci zaluntan bayan Allah kuke yi. Kar ya zama to kawai an fake ne da guzuma don a harbuwa ne. Kar ku zama haka, ya ku yan kasuwar musulmai. Da malamai sun ba ku fatawa cewa tunda kaya ya tashi dole ku daga na hannunku. To yanzu kuma tunda kaya ya sauka dole ku sauke na hannunku. Hannun da ya ƙirga riba yanzu kuma ya ƙirga faɗuwa. In ba haka ba za ku zama to kun yi zalunci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To Allah ya sa su gyara. Idan kuma daga manya-manyan diloli ne, daga manya-manyan distributor ne, to ku ji tsoron Allah ya ku distributor. In kuma daga kamfanonuwa ne, kuma muna muku wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku dawo da kayan nan ku rage shi, domin ya cancanta yanzu ne talakan Najeriya ya ga wani abu ya yi baya, ko ya ga wasu abubuwa sun yi baya. Abin da ake siyar da shi 1800 ko zuwa da 900, yau aka ce ana siyar da shi 1200. Kaga akwai bambancin 600 ko 700, amma ba wani abin da ya canja ko ne. To yanzu da za ta ƙara gaba kuma ƙarawa za su sake. Wannan nau'i ne na zalunci, Allah ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa akhadtuha, daga ƙarshe na kama masu laifin nan, na kama su na musu azaba. Wa ilayyal masir, kuma zuwa gare ni makoma take gaba ɗaya. Allah ka sa mu koma zuwa gare ka cikin sa. To kamar yadda muka sani, ya ku jama'ar musulmi, yau rana ce ta 20 ga watan Ramadan, rana ce da ya kamata a fara ibada cikin dare saboda neman Lailatul Qadr. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da dare guda ɗaya, daren da ya yi daidai da watanni 1000. Watanni 1000 sun yi daidai da shekaru 84. In kai ibada a wannan dare na Lailatul Qadr, za ka samu lada na ibada na shekara 84. Idan ka yi guda biyu fa, kaga shekara 1600 kenan. In ka samu guda uku ba, shekara 2400. Sai kai ta lissafi, kai ta lissafi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya kawo mu daren da za a fara wannan aiki ko aka fara ma, shi ne wannan dare na 21. Yau muna 20 ga wata, amma daren na 21 ne. Yau Asabar ne, amma daren na Lahadi ne. Haka yake a ka'idar musulunci.
Wannan dare a mara, ma'ana lissafin da bayi da ɗan uwa, daren 21, daren 22, a 23, daren 25, daren 27, daren 29, shi ne ma'anan witir. Saboda haka jama'a, ina taya mu murna cewa mun ga wannan dare. Babu abin da ya rage mana sai mu dage mu yi himma. Ya tabbata Nana Aisha ta ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce iza da kanal asharul awakhir min Ramadan, idan goman ƙarshe ta zo na Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shadda mi'zarahu, yakan ɗaura zaninsa da kyau, ma'ana yakan ɗaura wandonsa da kyau, wa aiqaza ahlahu wa ahya laylahu, yakan raya daransa da ibada, sannan kuma yana tayar da iyalansa su haɗu su yi ibada. Ko da haka jama'a, lokaci yayi da za ka karanta wa kanka bacci, lokaci yayi da za ka dage kaga ka samu wani abu a wannan Ramadan din, kaga ka shiga cikin bayin da Allah ya gafarta musu, kaga ka shiga cikin bayin da Allah ya yantar da su. Kar ka yi sakaci, kwanaki ne ƙwaya 10, kafin ka ankara sai ka ji ana cewa sun ƙare, kafin ka ankara sai ka ji ana cewa sai baɗi. To baɗin ma ai watakila ne, watakila a yi da kai baɗin, watakila ba za a yi da kai ba. Saboda haka jama'a ku dage. Abu na gaba, a mutum ya yi ƙoƙari kar ya rasa wata sallar isha'i a cikin jama'a. Sallar isha'i a cikin jama'a tana baka daman ka yi kwalifaya cikin waɗanda Allah zai gafarta musu, cikin waɗanda Allah zai yantar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi ya ce duk wanda ya sallar isha'i cikin jama'a, to kamar ya yi sallar rabin darensa ne. Ba sauran rabi ba kenan? To idan ka zo kai asubahi kuma cikin jama'a, sai Allah ya rubuta maka ladan kawai ka kwana kana sallah cif. Saboda haka jama'a, na jan hankalin mu karɓi wasa da samun sallah cikin jama'a, ba ma isha'i kawai ba, ba ma asubahi kawai ba, har sauran sallolin. Bayan wannan tarawihi da muke yi raka'a 10 ko raka'a 12, shi ma mun samu tsayuwa a daren Lailatul Qadr ne. Mun samu tun da muka ce tun daga sallar isha har zuwa kuma alfijir ya keto, duka wannan daren. Kenan idan dai wannan ina iya kwanciya ta ne bacci, kana iya kwanciya ka kai bacci. Kenan idan dai wannan ni ma na samu Lailatul Qadr, ka samu insha Allah. Kenan idan dai wannan ni ma ina cikin waɗanda Allah zai yantar da su, eh, in dai ka yi ta da kyakkyawan niyya. Saboda haka idan ka haƙura da waɗannan da muke yi a farkon dare yayi, amma da san samu ne kuma, kamar yadda ka ga idan ka sai gida mai ɗaki uku, sai ga kuɗi a hannunka, za ka nemi mai ɗaki shida kuma ka siya. Wata ran ma sai a ce gidan naka guda shida ne, wata ran ma a ce gidan naka guda 100 ne. Akwai wanda yake mutuwa ya bar gida guda 100 a duniya. To me zai sa kuma a lahira ba za ka samu aljanna mafi daraja ba ta hanyar ƙara ibada? Kenan duk mutumin da ya salatu tarawih a farkon dare, to yana da damar kuma in ya tashi a cikin dare ya ƙara wata, ya ƙara guda biyu ko huɗu ko shida ko 10 ko 20 ko 30 ma, duk abin da.
Zai iya karawa, zai iya karawa. A bayan haka, kakan ga wasu idan an yi raka'a 10 sai su tashi su bar masallaci, wai za su yi ƙara da daddare. To ba ku samu ladan tarawihi ba. Ita tarawihi ana samun ta ne daga farko zuwa ƙarshe. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama ma'a imamihi hatta sarafa, man qama, a wannan ruwaya kenan. A wata ruwaya, man salla ma'a imamihi, ma'ana wanda duk yayi tarawih tare da liman hatta sarafa, har sai da liman ya gama komai da komai, to kutiba lahu ka annama qama fi laylihi, za a rubuta masa lada kamar yayi sallar dare gaba ɗaya. Kenan idan mutum ya samu 10 ya ƙi yin sauran, to ba zai samu wannan ladan ba. Saboda haka duk wanda zai bi liman, to ya tsaya a yi wannan sallah gaba ɗaya tare da shi. Duk sallar gaba ɗaya, har shafa'i da wutiri ne. Ka san mun ɗauka akwai shafa'i da farko, kamar yadda waje aka yi tambaya. A su raka'a 12 duka shafa'i ne. Raka'a ɗayan ita ce wace? Yawwa. To ku dinga yin haƙuri kuna yi tare da liman. In kuma kana da uzuri, to ka bari in an zo tafsiri an tashi ƙarfe 1, ƙarfe 2, sai ka tashi iyalan da sai ku yi, shi ma ya yi, babu wani matsala. Jama'a, mun fahimci wannan ko? A bayan haka, in ka tashi matarka ta ce, "A'a, ni yau ba zan yi ba," ka ce shi kenan, a sha bacci lafiya, ba dole ba. In ka tashi wane da wane, ku tashi mai sallah, suka ce, "Gaskiya baba," suka sake miƙewa, kawai sai ka bar su ka zo kai abin ka kai da. Ba fa dole ba ne. Wanda yake so a yi da shi, wanda baya so kuma to shi kenan, amma dai a kwadaitar masa saboda ya samu wannan lada mai yawan gaske. Abu na gaba, to ni ban iya dogon karatu ba. A wani masallaci can ina ji wasu suna yin dogon karatu. Ni bai wuce kulhuwa na iya ba, iza ja'a na iya ba, can kuma za a yi ta karatu, a yi ta karatu, har a karanta rubu'i ko a karanta rubu'i biyu ma, ko ma wasu su yi izu. To da na yi a gidana da na je can ɗin can, wanne ne ya fi? Ka yi a gidanka shi ne ya fi. Ka karanta ƙulhuwan nan shi ne ya fi. Wane ne ya faɗi wannan? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ayyuhan nasu, ya ku mutane, sallu fi buyutikum, ku dinga yin sallar nafila a gida. Sallu fi buyutikum, ku dinga yin sallar nafila a gida. Fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi illa an takuna maktuba. Manzala ya ce sallar nafila wanda ɗan adam zai yi, to a gida ta fi lada. In dai sallah ce za ka yi ta ta nafila, to malam, a gida ta fi lada, illa an takuna maktuba. Sai dai in sallar farilla ce, to ta masallaci ta fi lada. Saboda haka jama'a, ku dinga yin sallolinku a gida, kuna ƙarfafa iyalanku, kuna yi tare da su. Kun ji Aisha ta ce annabi yana sallarsa a gida kuma yana tada iyalansa. Wannan shine ya fi inganci, ya fi tabbata daga manzon Allah. Mutanen da suke zuwa masallaci su taru su yi, suna da wani irin siffofi waɗanda aikinsu akwai alamar tambaya da yawa cikin wannan sallah da suke, saboda ana jin tsoron riya ma zai iya shiga wannan. Sannan cewa sai mun sauke Ƙur'ani, ba inda aka faɗi wannan. Ƙur'ani ma cewa Ta yassara ko? Ina jin dai ko ba ka jin larabci ce ma ta yassara, za ka ce abin da ya sauƙaƙa. To ma ta yassara aka ce ka yi. Ko da haka wanda ya kulkuwa ya yi, wanda ya inna a ɗaya naka ya yi, wanda ya bakara ya yi. Ita sallar mutane ma kwata-kwata ba a son ka ɗebo dogon karatu tare da mutane. In kana sallah da mutane, gajerun surori ake so ka nema. Jama'a, mun fahimci wannan ko? A wannan dare na Lailatul Qadr akwai wata alama ne da zan gane na shiga daren Lailatul Qadr? Abin da ya fi inganci, ba wata alama, sai dai in Allah ya ga dama kawai yana iya jiyar da kai wasu alamomi. In ana tsananin zafi, za ka ji zafin ya ragu, garin ya dawo ba zafi ba sanyi. Idan akwai karnuka a anguwarku suna haushi, za ka ji sun yi shuru, domin tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku sun riga sun sauko a wannan dare, an ba da Jibril. Amma batun cewa daga nan za ka hango maka, wannan duka bai taso ba. Da ka daga kai za ka ga mala'iku a sama suna da wafi, wannan duka ba gaskiya ba. To idan kana sallah a wannan rana, ko kana sallah kana ta lalibe ɗin nan, wace addu'a za ka bi? Duk addu'o'in da kake so za ka yi, amma akwai wacce annabi ya fi zaɓa. Shi ne ka ce Allahumma anta afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ko Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ban da rena wannan addu'an ba. Ka san mu ɗan renuwa ne. In mutum ya gina gidansa ya ce, malam, to za a yi sauka, ka ce a ka je ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Malam, shi kenan, shi wannan ya masa gada. Wallahi malam, da ka san darajar wannan addu'a da annabi ya faɗa, da ta ishe ka. Allahumma ya Allah anta afuwun ko innaka afuwun, ya Allah kai mai rangwame ne, tuhibbul afwa, kana son rangwame, fa'fu anni. Kaga fa'fu anni ya addu'a kenan. Wancan maganar da kai kirari kai wa Allah da jinjina. To malam, idan Allah ya maka afuwa, duk wahalar da ake a Najeriya nan, yaya? Malam, duk matsalar kabari Allah ya maka afuwarsa. Duk matsalar tsayuwar filin kiyama Allah ya maka afuwarsa. An zo hisabi, za a ma lissafi, ce ai na riga na ma afuwa. Ɗanta. To me kake nema? To da ka karkare da wannan addu'a. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Iya addu'an shine fa'fu anni. In kai da matanka ne, fa'fu anna. In kai da ƴaƴanka ne, fa'fu anna. In kai da jama'a ne, fa'fu anna. Allah ka mana rangwame. Wannan shine za mu dinga yi. Malamai suka ce ba sai mun dinga tsallakewa ba, daga yau har a gama azumi mai ta neman Lailatul Qadr da ko za mu ci karo da ita. Kuma ba wani wanda Allah ya ware ƙwaya ɗaya ya ce shi zai samu banda wani. In dai ka bi wannan kwanakin, to ka ci karo da wannan dare. Dare ne mai tarin albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna, mu muka saukar da Qur'ani a wannan dare mai albarka. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. A ranar Allah yake yin budget ɗin shi. Saboda haka kar mu yi wasa, kar mutum ya yi sakaci. Kuma kana iya yi a farkon dare kamar yadda na faɗa, kana iya yi a tsakiyar dare, kana iya yi a ƙarshen dare, kana iya yi na minti 10, kana iya yi na awa 1, kana iya yi na awa 2, amma ba a so ka kwana kana yi. Saboda annabin baya kwana Ina son ka, ina baka lada mai yawa kamar farillar da na dora maka. Saboda haka duk wannan sallolin ba su kai azahar ba, kuma ba su kai la'asar ba, ba su kai magariba ba, ba su kai isha ba. Kar ka ki zuwa sallar isha ka ce to ni kan zan je sallar dare, kai kai ba kai ba kenan. Allah ka sada mu da wannan alkhairi, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa da rabon mu cikin wannan wata da muke ciki, Allah ka sa mu zama to yantattun bayi. A ganin kamar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a Allah ya kyakkyawan sakayya. Sallu ala nabiyil karim. Ana tunatarwa akwai muhadara gobe na mata kamar yadda aka sanar. Insha Allah ƙarfe 9:30 na safe, don haka wuraren.